الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار.
Hasken Musulunci.
نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Hasken Musulunci. Shirin da daidar Allah shehin malami Dr. Yusuf Ali zai rin karantu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin amfanin al'ummar musulmi, musamman kuma ɗalibai da su ɗaura littattafansu domin karantawa. Fatan mu dai Allah ka amfani da mu da abin da za mu ji. Allah shiga farta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Hasken Musulunci. Kuma ma muna yi wa masu sauraro barka da sallah, wato babbar sallah ta layya, da fatan cewa an yi sallah lafiya, an yi yanke-yanke da soke-soken layya lafiya, kuma sannan an ci naman amma daidai gwargwado, ba a ci yayi yawa ba kuma bai kaɗan ba. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara maimaita mana, ya sa mu ga ta baɗin baɗaɗa, irin alkhairan da ake samu a kabbarori da aka yi ta yi da sallar da tafiyar da bukukuwan. Allah ta'ala ya ba mu ladan wannan abin, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya kare. To baya ga murnar sallah, to sai kuma mu koma akan abin da wannan fili na Hasken Musulunci yake, shine karantowa hadisai daga littafin nan na malamin malamai, shehun shehunnai, wato Imam Malik, daga littafinsa na Muwaɗɗa, a inda muke cikin wato babi na tsahara, kuma muka shigo muka kammala wani babi wanda yake yin magana akan hukunce-hukunce na yin fitsari a tsaye, yin bawali a tsaye. To bayan gama wannan babi, yanzu kuma za mu shiga babi mai amfanin gaske, shine babi na aswaki. Wannan shine hadisin farko a cikinsa, shine na 116 a cikin wannan babi ko kitabi, littafi na ɗahara, kuma shine hadisi na 146 tun daga farkon littafi, kuma wannan shine babi na 32. Za mu dubi aswaki. Za ka ce ai ba a cikin sallah yake ba, kuma ba a wani farilla ta alwala yake ba. To amma saboda mahimmancinsa, saboda damuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a riƙa amfani da aswaki, saboda irin yadda shi ma a kodayaushe yana cikin amfani da yin aswaki, lokacin sallah ko ba lokacin sallah ba, lokacin azumi ko ba azumi ba, kuma saboda kwaɗaitarwa da falala da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta faɗa. Daga baya kuma akwai likitoci da filosofers sun gano waɗansu amfanai da shi aswaki yake da shi. Saboda haka Imam Malik ya yi masa babi na musamman a cikin wannan babban littafi nasa, wanda ya kirawo shi da babu ma ja'a fiswaki. Babi wato ƙofa ta ma ja'a, wato ƙofa ta zama muzafi, ma ja'a fiswaki. Duk wannan jimlar Tana muhalli ne na mudafi ilaihi, tana ta wato tana muhalli ne na jarra. Hadisi na 116 yana cewa haddasani Yahaya an Malikin an ibn Shihabin an ibn Sabbaq anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi juma'atin min al-juma'i qala ya ma'ashar muslimin inna hadha yawmun ja'alahu Allahu idan fagtasilu wa man kana indahu tibun fala yarudduhu an yamassa minhu wa alaikum bisiwak. Imam Malik yana cewa ya ba labari, ko Yahaya ya ba labari, shi kuma daga Malik, shi Malik daga Ibn Shihab, Ibn Shihab daga Ibn Sabbak, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wata ranar Juma'a daga cikin ranar Juma'o'i, ya ce ya ku jama'ar musulmi, hakika Allah subhanahu ta'ala, ya ku jama'ar musulmi, hakika wannan rana rana ce wacce Allah ta'ala ya sanya muku ita ta zama idi, rana ce ta farin ciki, rana ce ta annishuwa, wanda Allah ta'ala yakan juyo da ita a kowane sati don saboda ku jaddada farin ciki, ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi farin ciki a cikinta. Saboda haka wa man kana indahu tib, tunda rana ce ta farin ciki, duk wanda ya kasance yana da wani turare, fala yarurruhu, ba abin da zai cutar da shi idan ya shafa, ba laifi a wannan rana, saboda murna da wannan rana, saboda gamuwa da za a yi da jama'a, ka samu turare ka shafa. Saboda haka kuma na hore ku da yin aswaki. Saboda haka wannan hadisi abin da yake nuna mana cewa Allah ta'ala ya sanya mana ranar Juma'a rana ce ta idi. Kamata yayi inda iko, kamar yadda sauran ƙasashe na musulmi sukan saka ranar Juma'a ta zama ranar hutu, to muna fata mu ma a nan ƙasar, tunda mulki ake yi na dimokuraɗiyya kuma jamhuriya ce, kai ka zo ni na zo, mu haɗu wato mai mulki. To saboda mu nan ɓangaren na musulmi da sauran musulmi da suke a waɗansu ɓangaren wanda asalinsa ba ƙasashe na musulmi ba, a ware mana ranar Juma'a mu riƙa hutawa a ran nan. Musulmi kar ya je ofis, musulmi kar ya je gona, musulmi kar ya tafi kasuwa, kamar irin yadda muke ganin 'yan uwanmu da muke zaune da su a nan wayanda ba musulmi ba suke yi. Don me? Don saboda ya zama wannan ranar mu samu falalarta. A waɗansu hadisai da dama an kwaɗaitar da zuwa masallacin Juma'a da wuri-wuri, tun wajen ƙarfe 7, ƙarfe 8, ƙarfe 9, sa'a sa'a, 10, 11, 12, kafin lokacin sallah mutum yana masallaci. Amma a ce a'a, ranar sallah kai musulmi ne, a ce kuma ba za ka dawo daga gurin aiki ba kila ko sai ƙarfe 12 ka zo gida, ko 11, ko ƙarfe 1 ka zo gida, sannan ne za ka yi wato shirin tafiya masallacin Juma'a ranar Juma'a, ranar farin ciki. Amma kai ka zo wujiga wujiga, ranar kake ƙoƙarin yin wanka, kake ƙoƙarin saka tufafin da ya kamata, sannan duk a jikace ka zo ka tafi masallaci. Kila wani ma in ka je kun yi sallah din, ake komawa za ka yi wajen aiki din. Mun sha ganin ma'aikata na kamfani musulmi daga cikinsu suna kaiwa koke da ƙara irin takura musu da ake yi ranar Juma'a, a hana su zuwa sallar Juma'a. Kuma idan suka yi sallar Juma'ar a takure su dawo 'yan sam-sam. Irin rukuni na masana'antu na taɓa ganin irin wannan, an taɓa kawo wannan nake jin a kotu na, a inda wajen wajejen Bompai ɗin nan, a inda ya kasance wata ma'aikata, ina jin a'a mun taɓa tattauna wannan magana ne a majalisar shura ta gwamnati waccan da ta gabata, waɗanda ya kasance suka kawo kuka ga gwamnati, mu kuma muka tattauna wannan magana a majalisar shura ta jihar Kano, Shura Council, a inda muka nema wa waɗannan bayin Allah haƙƙinsu. Ya kasance ya dawo ana basu su je su yi sallar Juma'a, kuma in su yi sallar Juma'a su dawo su ci gaba da aiki. To duk in so samu ne ya kasance gabaki ɗaya ma ba za a je ba, Aikin a huta a wannan ranar, ballantana ce za a je a yi sallah a dawo, a canza wa'annan awoyin da wata ranar daban. Tun daga Lahadi nan ga Asabar nan, ashe a huta ɗin, a yi dokar a huta ranar Juma'a, a je aiki ran Asabar, ko kuma a mayar da ranar hutu ɗin ya zama Juma'a da Lahadi. Da an yi adalci kuwa, Juma'a ta Musulmi, Lahadi ta Kirista. Dama Asabar ta Yahudawa ce, ba su yi ƙarfi a nan ba. Saboda ƙarshe waɗanda mabiya addini waɗanda suka fi yawa a wannan ƙasa shine Musulmi da kuma Kirista. Ranar ibadar Kirista shine Lahadi, ranar ibadar Musulmi Juma'a. Muna fata waɗanda abin yake a hannunsu, waɗanda suka damu da abin kuma suke so su yi wa Musulunci aiki, musamman 'yan majalisarmu da muka zaɓa da sanatoci da kuma gwamnoni da ake da su. Gwamna yana da iko a yi doka a jiharsa ran Juma'a hutu ne, a sanar da gwamnatin tarayya su sa wannan a kundi na tsarin mulki. Duk abu ne da zai yi. Da misal shura ta jihar Kano tana iya yin draft ta tura majalisar jiha, muna son hutu ranar Juma'a, su kuma su duba su gani da irin ƙa'idojin da suke tare da su da kwatantawa da abin da yake faruwa a tarayya, su ga yiwuwar ɗaukar wannan mataki na baiwa musulmin jihar Kano hutu a ranar wato Juma'a, in hakan ba ta yi ba a mataki na tarayya. Saboda kowane jiha tana iya yin haka. Ba an yi dokar shari'a ba? Ai ba tarayya ce ta yi wannan dokar shari'a ɗin ba, kuma aka zo aka yi shari'ar, kuma aka yi kundin mulki, tsarin mulki ko kuma kundin shari'a, aka yi penal code na Musulunci, aka yi CPC na Musulunci, kuma tarayya tana nan kuma aka yadda. Saboda haka wannan ma za a iya yi. To wannan kenan abin da ya shafi lafazi na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wannan rana ta Juma'a Allah ne ya sanya muku ta zama ranar Idi, ba ranar aiki ba, ranar farin ciki ba baƙin ciki ba, ranar huta ba ranar gajiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake to kuma tun da rana ce ta farin ciki, ana son tsafta, ana son ƙanshi, ba a son ƙazanta, ba a son wari, ba a son ɗoyi, ba a son bashi, ba a son ƙarni, ba a son zarni. Shi yasa yake cewa wanda ya kasance yana da turare babu laifi ya shafa. Sannan yake kuma na hore ku da aswaki. Wai karkar mutum ce da akwai waɗansu nan musamman maza waɗanda suke ai su ba sa sa turare. To in musulmi ne kai, annabinka sallallahu alaihi ya ce ba laifi ka sa. Ina da abokin da baya son turare, baya sayan turare, kuma ba za ka je yana warin ba, amma dai baya sa turare, shi kuma haka yake. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba laifi ka sa turare a ranar Juma'a. Sannan kuma a ƙarshe ya yawari wata jimla, ya yi gargaɗi, ya horo da ita, ce wa alaikum bisiwaki, na hore ku, na ba ku umarni, na ja hankalinku game da aswaki, ku riƙa gogewa bakinku da aswaki. Wannan shine abin da wannan hadisi wato yake gaya mana. To kamar yadda muka faɗa, aswaki yana da falala da yawan gaske wanda za mu kawo su. Za mu kawo irin falala iri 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 ta aswaki. Saboda haka mun gane cewa ranar Juma'a rana ce ta farin ciki, rana ce ta hutawa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma Allah ne wanda ya halicce mu ya ba shi umarni. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahayin yuha, baya faɗar magana da son zuciya, baya faɗar magana don ra'ayin kansa ko don ganin dama. A'a, in kaga yayi magana Allah ne ya ce yayi ta. In huwa illa wahayin yuha, duk abin da zaka ji yana faɗa wahayi ne yuha aka yi masa, gaya mar aka yi, Allah ne ya ba shi umarni. Ashe kenan Allah shi ya sanya mana ranar Juma'a ta zama ranar Idi, kamar yadda a shekara ya saka ƙaramar sallah ranar Idi, babbar sallah wacce ake cikin bikinta ko kuma ba a daɗe da gama bukukuwanta ba, da hawan Arfa da aka yi, Ranar Arfa da ranar sallah da kwana 3 na bayan sallah, duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Allah subhanahu wataala ya sanya mana ne su su zama ranar farin ciki, ranar ciye-ciye da lashe-lashe da tanɗe-tanɗe, ranar annishuwa, ranar sada zumunci, ranar yin haƙuri, saboda ba ranar fishi ce ba, ba ranar ƙullewa ce ba, ba ranar faɗa ba ce. Saboda haka muke fata wannan rana ta Idi wacce ta gabata, kamar yadda muka fara gabatarwa, Allah ya maimaita mana. Hadisi kuma na biyu shine an samu daga Imam Malik, daga Abi Zinad an Araj an Abi Hurairata anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala laula an ashukka ala ummati la'amartuhum bisiwaki. Yana cewa ya bani labari daga Imam Malik, shi kuma daga Abi Zinad, shi kuma daga Al'araj, shi kuma daga Abi Huraira. Yace hakika manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da ba dan gudun wato kan na tsanantawa al'ummata ba, da na hore su da yin aswaki, a wani lafazin a kowace sallah, wato da na wajabta musu shi, in ce dole ne, wajibi ne ka yi aswaki, in ba ka yi ba ka saɓi Allah, za a yi maka azaba. To tausayin al'ummata nake, kar wani ya kasa a yi masa abin nan hukuba in ya saba. Gashi Allah ta'ala ya faɗa a game da haƙƙina cewa falyahzar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Su yi taka tsantsan waɗanda suke saba umarnina, suke bin umarnina, to lallai su kuka da kansu an yusibahum, saboda fitina, masifa tana iya samun su a duniya. Allah ya ɗora musu bala'i ko masifa ko wata cuta a ransu ko a lafiyarsu ko a dukiyarsu ko a wani masoyinsu ko a wani makusancinsu. Waɗanda suke saba umarnina, suke saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Nuri, to lallai wanda ya saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗayan biyun nan ne, ko dai fitina, bala'i, masifa su same tun a rayuwar duniya, aw yusibahum azabun alim, ko kuma su gamu da azaba mai raɗaɗi a ranar lahira. Yan uwa, wannan fa daga Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, wancan fa daga Allah ne subhanahu wata'ala. Mu guji saɓawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna haka? Saboda muhimmancin aswaki. Kenan wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so a ce wajibi ne, amma kuma gudun kar ya tilastawa al'ummarsa ko su riƙa mantawa bisi ba, ko su wani ya kasa yi, ko wani ya nemi itacen da zai yi ya kasa, wani abu makamancin wannan. Wannan ita ce ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai wajabta ba. Kenan wannan zai nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dama ta ya mai da abu wajibi ko ya mai da shi ba wajibi, ko ya haramta ko kuma ya halatta. Wani zai gani kaman to ya zama kaman Allah kenan, ya zama kaman wato shine, ba haka bane. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai akwai provision da akwai wannan dama din, akwai wannan gurbin, saboda Allah subhanahu wataala ya ce wanda ya bi manzo sallallahu alaihi wasallama ya bi Allah, wanda ya bi manzo haƙiƙa ya bi Allah subhanahu wataala. To wannan kaga an ba shi dama ya ce abu kaza halal ne ko kuma ya ce abu kaza haramun ne. Kuma har yanzu kamar mutum ne wanda ya kasance yake da ofis, ko wani kwamishina ne, ko wani darakta ne, ko wani administrator ne, ko wani gwamna ne, ko wani shugaban ƙasa ne. Wato kana da damar da za ka riƙa sanya abubuwan da ake gudanarwa na administration wato a cikin ofishinka. Kana iya mai da wani ya zama dole ne, kana iya mai da wani Ya zama ba dole ba. Kana iya cewa dole ne kowa ya kasance a ofis da ƙarfe 7 kullum, wanda ya wannan ya saba ka'idar wannan ofis. Ko kana iya cewa wajibi ne a tashi lalle lalle, ba za a gudu ba daga ofis, lalle sai an kai ƙarfe 3:30, wani abu makamancin wannan. Da kuma wani wannan za a ce ai shi ma wannan yana da doka. To kana iya ƙirƙiro wani abu ko abin da ya shafi shara, ka ce duk sati sai mun yi shara, mu ba sai lallai ƙarshen wata ba, kamar irin yadda gwamnati take cewa Asabar ɗin ƙarshen wata sanitation. To ni na mayar duk Asabar ɗin ƙarshen wata a ofis ɗina sai an zo an yi sanitation na awa 1, kowa ya koma gidansa. In aka samu wani kwamishinan yi haka a ma'aikata, ba wanda zai ce komai. Shine ya ga yiwuwar haka saboda abubuwan da suke faruwa, ya kwatanta ma'aikatarsa ba da sauran ma'aikata ba. Akwai abubuwa da suke yiwuwa na ƙazanta saboda yawan mutane da suke zuwa, ko saboda abubuwa da za a ci a jajjefar a zuzzubar. Wannan ya yi wa irin su kilina duk ya yi musu yawa. Saboda haka sai duk gaba ɗaya ma'aikatar a riƙa zuwa ana taimakawa, taimakon kai da kai. Duk wannan duk ya halatta. To wannan kenan. Kai ma za ka iya mai da abu doka a gidanka, ka ce ka kafa doka a gidanka, ka kafa doka a gonarka, ka kafa doka a masana'antarka, ka kafa doka a masallacinka. Duk za a yi yin wannan. Kai ma kake da ikon wannan, ballantana a ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallama bai wallanta kuma Allah ta'ala ya ba shi dama akan ya haramta ya halatta. To hadisi na ƙarshe a wannan, amma mun ce da ku za mu kawo irin fa'idoji wanda malamai suka bayar a game da aswaki, da fa'idoji wanda likitoci suka bayar game da aswaki, da kuma yadda ya kamata a yi amfani da shi. Ga yadda ya kamata, alal misali, kar ka yawaita yi, kai ta yi, kai ta yi, har sai ya zo ya ɗaɗe harshen naka, ya kasance kuma cin abinci ya gagara. Daga nan an ba da damar shigowar wari da ɗoyi da sauransu da warin baki. Kuma kar ka yi kaɗan kaɗan, inda kuma za a iya riƙa barin waɗansu abubuwa na cutarwa har yanzu waɗanda ba a gama da kawar da su ba. Saboda haka a yi shi a tsakaici, wato matsakaici, khairul umuri awsaduha. To irin waɗannan za mu kawo mu faɗi yadda ya kamata a riƙa yin aswakin, da wanne itacen ya kamata a yi, me fa'idar aswaki a dangane mutum dangane da shi da Allah wanda ya halicce shi, me fa'idarsa a kan kansa shi mai yin aswakin, me kuma fa'idarsa game da jama'a da yake tare da su ko game da mala'iku, me fa'idarsa a rayuwarsa ta duniya, me fa'idarsa a rayuwarsa ta lahira, wanne lada zai samu, wanne alheri zai samu, kuma menene fa'idarsa ta magance waɗansu cutoci, tunda shi ma itace ne. Akwai alternative medicine, at-tibb bil a'shab, at-tibb badil. Akwai irin wannan wanda ake amfani da waɗansu abubuwa kamar itatuwa wajen magance cutoci. Shekarun baya mun sha ba da fa'idar aswaki ga abin da ya shafi maganin haihuwa. To insha Allah idan ana bin mu za a ji waɗannan abubuwa. Amma ina ganin hadisi na biyu na ƙarshe za mu ƙyale shi sai a mako na gaba insha Allahu.
Sadaka Rasulul Karim sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Karatu kenan na littafin Muwatta Malik na Imamuna Maliku rahimahullahu ta'ala, tare da shehin malami al-Imam Dr. Yusuf Ali. Anan za mu ɗiga aya cikin shirin. Muna fatan kasancewa da ku a shirinmu na gaba in Allah so kwaji ci gaban wannan karatu da yardar Allah. A madadin shehin malamin da kuma Mustapha Ibrahim Gaga wanda ya haɗa sauti, Garba Rabi Bala ce da yan gurasa da cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku huta lafiya.
نور على نور يهدي الله لنوره من